Akwai aya ta Qur'ani, ina ga a cikin Bakara ne ta zo da wannan. To sai iso wajen, ana gaya wa Bani Isra'ila cewa za mu aiko wani daga cikin bayinmu, ko cikin bayinmu za su zo masu ƙarfi sosai a kanku saboda saɓawa Allah da kuka yi. Shi wannan bai Yahuda ya karanta wajen. To lokacin da ya iso wannan wajen sai ya ce ƙala rabbi, ay rabbi, ya Ubangiji na, arini haza rajul, ya Allah, sai roki Allah ya gwada masa wannan wani irin mutum ne za a turo. Shi wannan wato bani ɗaya daga cikin Bani Isra'il, bai Yahudan nan kenan. Allazi ja'alta halaka Bani Isra'ila ala yadi, ya Allah, wannan mutumin wanda zaka saka halakan Bani Isra'ila a hannunsa wane ne? Shikenan wataran kawai yana cikin bacci, fara'a fi manami, sai ya ga a cikin baccinsa wataran wai sai gashi a gari na Babylon. Da ya zo wajen sai ya ga wasu mutane, wato miskinai da ifai raunana a ciki, sai yake tambayansu. To sai Allah ya gaya masa sunansa Bukta Nasar. Sai yake tambayan waɗannan masu baran, wane ne Bukta Nasar? Sai suka ce Bukta Nasar, sai suka gwada masa shi. Lokacin da ya gani sai ya ga mutum ne talaka, sannan miskini mara lafiya, bai da ma lafiya. Shi wannan Bayahudin sai a cikin mafarkin duk sai ya gaya masa jinya. Da ya masa jinya ya warke, sai ya ce to Allah ya baka lafiya. Ya zo zai tafi, sai Bukta Nasar ya ce a haba, kamin duka wannan taimako da kula da rayuwata kuma ka tafi haka kawai babu wani abu, gashi ni ba zan iya saka maka ba. Sai ce in akwai dai abun da ya kamata ka sani. Sai ce a ina buƙatan ka yi rubutu, ka ɗau alƙawari a duk lokacin da ka samu shugabanci, in za ka yaƙi Bani Isra'ila to ni ka bar ni, kar ka taɓa ni. Sai Bukta Nasar ya ce masa, izgili ne? Izgili za ka min ne? A wannan halin ne har ake magana ya samu shugabanci, kuma har ma in ka samu kar ka cutar da ni. Sai ya ce ka ga maganan da na gaya ma ɗin nan, ka'inu ya riga ya tabbata, la mahala, babu wata dama, abun da na gaya ma shine zai faru. Kai dai ka min wannan alkawari, lokacin da za ka yi faɗa da Yahudawa to ni ka bar ni, kar ka cutar da ni. Kawai sai ya ce to shi dai yana ga kamar izgili ne. Shikenan lokacin Babylon ɗin tana ƙarƙashin Iran ne, a wancan lokacin ake ce mata Farisa, ita Iran. To wataran sarkin sai ya turo a bincika masa al'amarin Sham, wato Siriya kenan a yanzu, yaya suke tafiyar da shugabancin su kaza kaza. To shi Bukta Nasar sai ya tara mutane a waje yake ce musu ba za ku shirya wannan Babiliyon ɗin, Yahudawa ne a wajen, ku haura kansu ba ta yadda suke cutar da ku, su ba za a zauna da su lafiya ba, ba yadda za ka yi ka zauna da Bayahude lafiya. Kawai shi Bayahude yanzu daga cikin doctrine ɗinsu, daga cikin aƙidunsu yana nan a rubuce, wannan duk wani Bayahude ya san haka maganar take, tana nan aƙidarsu kenan. Shine duk wani mutum wanda ba Bayahude ba a duniya gaba ɗaya, to wannan mutumin shi bawa ne, Bayahude shine ɗa. Wannan yanzu haka duk yadda za ka yi da Bayahude haka abu yake a wajensa. Idan a dokarsu, idan Bayahude ya karɓi bashinka, in bai biya ba, ko ka kai shi kotu, kotu ma ba za ta karɓa maka ba. Amma shi kai kuma in ka ci bashinsa dole ka biya. Idan ya kashe ka, to kai jininka bai kai jininsa ba, ba za a kashe shi ba. Sai dai in akwai wani abu na isa ne kawai da za a muku. Idan Bayahude ya yi zina da matar wani, to shi ba za a hukunci a kansa ba, sai dai a kanta. In kai kuma kai zina da matarsu, to za a kashe ka. Rayuwar Da suka saka kawai su kowa duk a duniya bawa ne banda bai hude, saboda su magana su a duniya su 'ya'yan Allah ne ma. Shi sa Allah da kansa yake cewa to in ku 'ya'yana ne fali ma yu'azzibukum kumullah, me yasa Allah zai azabtar da ku? Wanda ya ja da Allah dai mutum irin ba Yahude, kuma wanda Allah ya masa ni'ima a duniya, in ba yanzu da Allah ya kawo musu ne babu irin su. To wayannan zaman su da suka yi, Bukta Nasar ba Yahude ba ne, sai yake cewa yanzu yadda wannan irin zamantakewa da kuke ba za ku shirya ku yaƙe su ba. Sai su mutanen Babylon suka ce, wato mutanen da shi Bukta Nasar yake wa magana suka ce mu Asiriya kenan ba mu kasance za mu iya yaƙi ba, wato ba mu saba yaƙi ba. To shikenan an ce wannan sarkin sai ya turo wasu daga cikin sojojinsa su zo, ‘'yan aikansa su zo su samu Yahudawan. Da suka zo ya zantu da su ya musu magana kan a kila abin da ya shafi haraji ne da sauransu. To da suka zo Yahudawan sai suka kashe su. Kuma shi sarkin Iran sarki ne mai ƙarfin gaske, ba mai iya ja da shi a lokacin sai Italy kawai. To shine ya shirya sojoji, ya yi shirin zai shirya sojoji 4,000. Sai su mutanen garinsa suka ba shi shawara suka cewa lalle sojojin nan in ma ka shirya suka saka Bukta Nasar ya zama shine shugaba, ya zama shine komanda. To yanzu abu zai faru kenan. Shikenan aka yi hakan. To lokacin da Bukta Nasar ya zo ya yi faɗa da su, ya kakkashe su, ya ganimanci abu dukiyoyinsu. To shine suka watse. Shine ake maganan wato haikalihim ala yadi Bukta Nasar sana kafin ma a haifi Annabi Isa da shekara 587. Wa saba aksaruhum ila Babil anna qisman minhum hajara biladil Falastiniya. To kafin mu je wannan waje sun watse, wasu daga cikinsu aka mai da su bayi, wasu kuma suka dawo ƙasa, suka bar wannan ƙasan ila Babil anna aksaman minhum hajara biladil Falastiniya ila Hijaz. To wannan magana ta biyu kenan. To wasu a lokacin sai ya sake zai shirya yaƙi na biyu, shine zai ƙara gaba har zuwa Falasɗin, ya wargaza Rum ɗin da kanta. To shikenan da yawansu sai suka bar yankin Falasɗin ɗin ma gaba ɗaya, daman a wajen suke, shine sai suka yi yankin Larabawa. Kaman a wancan kisa mun samu wasu dalilai daban wanda babu Bukta Nasar a ciki. Daga Falasɗin ɗin wasu suka tafi yankin Larabawa. A ɗaya kissar kuma cewa mutanen da Annabi Musa ya aiko ne su zo su yaƙi mutanen Siriya, Sham, kan sabon Allah, kuma su haɗa da yankin Larabawa. Suka zo suka sannan suka juya sai suka ji labarin Annabi Musa ya rasu suka koma. Da suka koma mutanen suka ce kun saba Annabi Musa, don haka ba za mu bar ku ku shiga garinmu ba. Shine sai suka juyo suka zo suka zauna a Madina. Wani dalilin kuma ya gwada cewa zuwan su Madinan nan sun zo ne sun ji labarin annabin ƙarshen a wajen zai zo. Wasu malaman a haka suka tafi. To wasu a duka kisoshin nan shi malam mai wannan littafi ya zaɓi cewa sanadin faɗansu da Bukta Nasar ne, wanda shi ma faɗan daman akwai shi, tabbas akwai shi, an yi shi. To amma sababin da ya sa suka dawo ɗin, don haka wasu malaman suka ce wannan shine sababi. Shikenan sai suka bar yankin Falasɗin. Da suka bar yankin Falasɗin suka koma yankin Larabawa da yawansu, wato ɗano fi rubu'i Hashimaliya. Amma da suka koma yankin Larabawa, Siriya suka tafi, ba wai Madinan suka zo ba. Shine ila rubu'i Hashimaliya, ɓangaren arewa. Daman ita Siriya ko a Saudiya, wato ka haɗa Makka da Madina, to ita Siriya tana arewa maso gabar gabar ne da ƙasar Saudiya. To kaga a yankin Jaziratul Arab Siriya tana, don daga Siriya in ka ƙara gaba To abunda zai haɗa ka alaƙoƙi ne da su Afghanistan, su ko ba Larabawa ba ne. Saboda haka ba a sa su a Jaziratul Arab. Har Iran ɗin da kanta ba a sa ta cewa Jaziratul Arab ne, don ba Larabawa ba ne. Har su Pakistan da kansu ba Larabawa ba ne. Wayannan su Syrian su ne Larabawa da su Yemen. To kaga lokacin da suka bar wannan waje suka dawo yankin Larabawa Shimaliya ta arewa, wato shine Syria kenan. To akan shi wannan mutumi dai Bayahudan, yadda ya samu bayanin kenan, ya karanta littafi ne ya ga cewa Bani Isra'ila Allah zai halaka su, amma da dalilin a hannun wani mutumi sunansa Bukta Nasar. To kaga sai ya roƙi Allah ya gwada masa. To a mafarki ne duka ya gani har ya roƙi Bukta Nasar ɗin. To amma wasu malamai suka ce wakila innal lazi ista'malahu, wannan da ya ba Bukta Nasar shugabancin ba wancan sarkin Iran ɗin ba ne. Inna ma kana almalaku, su wani sarki ne sunansa Bahman binu Yashtasib, ba da Larabci ba ne, binu Laharasib, ba da Larabci ba ne. Wa kana Bukta Nasar kadima jaddahu, Bukta Nasar ya yi wa kakan wannan sarkin hidima, sannan kuma wa abahu, ya yi wa baban wannan sarkin hidima, wa kadimahu, yana yi wa wannan sarkin ma hidima. To wa amara umran, Bukta Nasar Allah ya masa tsayi rayuwa ɗawilan mai tsayi. To shi wannan sarkin fa arsala Bahaman rusulan ila malaku Bani Isra'il, ya aika sojojinsa zuwa wato sarki na Bani Isra'il wanda yake Falasɗin. Shikenan zuwa Baitul Maqdis, wannan ɗaki da Baitul Maqdis. To da suka je, da sojojin nasa suka je, saboda ya fi ƙarfinsu, a ƙarƙashinsa suke. Fa qatalahum al-Isra'ili, Banu Isra'ila sai suka kashe sojojin a Falasɗin ne. Fa gadiba Bahman, shi wannan sarki sai ya fushi sosai. Min zalika, akan haka, wasta amala Bukta Nasar, sai ya saka Bukta Nasar shine komanda a je a ɗaukansa ala aqalimi Bani Isra'ila, a duka alƙaryoyin Bani Isra'ila a je a gama da su kawai. To wannan yaƙin da aka zo yaƙi ne na ruwan dare, a halaka kowa kawai. To wannan dalilin yasa suka ƙaƙƙaura suka bar wannan wajen suka koma wasu yankuna daban. To menene dalili? Dalilin yaƙin shine kashe 'yan saƙon sarki. Wannan ƙaramin dalili kenan. Yanzu mun samu dalilai guda biyu cewa sarkin da ya naɗa Bukta Nasar ba wannan sarkin ba ne, wani sarki ne na Farisa. Yanzu kuma mun samu wani sarki ne a Babiliyon. Ala ayi halin dalilan dai akwai kashe, wato cin amana na kashewa ko dalili na ɗaya shine. To dalili na uku akan abun da ya tada faɗa shine, babban dalili shine ma'asiyatillahi wa mukalafati awamirihi, sabawa Allah da saba umarnin Allah wanda Yahudawa suka yi. Wa kana sunnatullahi, kuma sunnan Allah kenan, in zaka saba masa to shi kuma sai ya turo abun da zai zamo sai ya hana shi wannan abun, sai ya hana ka daman sake sabawa. Wannan sunnan Allah ne. Allah kuma da kansa yake cewa walan tajida li sunnatillahi tabdila a cikin Qur'ani. Haka sunnan Allah take, ba za kuma ka taɓa samun har duniya ta tashi wannan sunnar tasa za ta canza ba, ba za ta canza ba. Har mu kanmu haka ne, ka bi shi ya sassauta ma, ya cire maka wahalhalun duniya. A lokacin da wani yake ta kuka, kai za ka iya shiga fiye da halin da yake ciki, sai Allah ya maka rufin asiri da wadatan zuciya da daina ganin wannan matsalan ma matsala ne, don haka ba za ka yi kukan ba. Kuma ka roƙi Allah kuma kan matsalan ma ya ansa maka. Kai ta saba masa, kai ta roƙonsa ya ƙi ansa. Maimakon ya ansa maka ma sai ya ta cire wasu musibun da za su same ka, wahala kuma kana cikinta. Kun fahimce ni? Ka roƙi Allah kan wata matsala da kake ciki, to kana saba masa. In ya karɓi roƙonkan sai ya biya maka, ya goge maka wata musibar da za ta same ka, ya barka cikin wannan musibar.
Kana masa biyayya kuma shikenan. Daga cikin biyayyan kana roƙonsa ya ansa maka, baka ga biyan buƙata ba ka sake roƙo kuma ya ci gaba da ansa ma, musibun ya goge su, buƙatar ya biya ma. Haka abun yake. Shine ga muna ta saba masa, sai mu yi ta roƙon ba ma gani, kila baka fita daga matsalan ba. To haka Allah tsarinsa ba zai taɓa bari ka saba masa ya barka ba, bai yadda ba. Shi kansa muminin yana jarabansa da abubuwa guda biyu. Ko dai ka ganka Allah ya turo maka masiba, wacce masiba shine ɗabi'ar da kake cikinta baka so ka ga kanka a cikinta. Kila rashin kuɗi, wanda shine mafi rinjayen halinmu na yanzu, tunda yanzu mu son duniya shine a gabanmu. To shikenan baka so ka ganka kuma a cikin talakawa. To in ka Allah kuma in ka roƙe shi zai ansa ma, to me yasa zaka roƙa ya mai da kai mai kuɗi bai mai da kai ba? In aka ce Allah na ansawa, to kuma kai ta roƙon bai ansa ba, kaga sai alamar ayat tambaya. Yanzu nan inda kafiri kake magana, to ga Qur'anin ku da Allah ya ce daga ku roƙi Allah zai ansa mu. To kuma ka roƙe shi ka fita daga halin da kake ciki mana, kaga baka da abun da zaka ansa masa. To muminin kansa shine ko dai in dai ya gan shi a halin da baya so, to abu ɗaya ne cikin biyu zai faru dole, haka Allah ya aji. Shine ko dai akwai zunubin da Allah ya goge masa, idan ya canza shi daga wannan halin da yake ciki, inda zai koma shine mafi shari. Ƙaruna fada talaka ne, da Allah ya mai da shi mai dukiya, ashe sanadin shigan sautar jahannama da tabbatan sama gaba ɗaya kenan. To kai kila alkhairin Allah ya barka. Akwai hadisin da zan karanta mana nan gaba. Sannan ko kuma yana so ya jarabe imaninka, ya ga in a halin nutsuwa kana bin sa, to a halin matsala fa zaka bi shi. Shine iya wannan abu ƙwaya biyun su kadai yasa zaka ga mumini ko wani ne ya zage ka, to ɗaya cikin wayannan guda biyu ne, ko dai ya ga in an ɓata ma rai zaka bi Allah, ko kuma kayi wani laifi za a goge ma, shi yasa aka turo wani ɗan sababi sai ya zage ka, ranka ya ɓaci. Shine kawai. Banda wannan hanya guda biyu mumini baya taɓuwa a duniya, ba a yi halittar da zai iya taɓa shi. Shi yasa ya bashi security na addu'o'i, na imani, na kaza, komi shi ba zai taɓu ba kawai. Cinnaka wannan bata isa ta ciji mutum. Shikenan. To wannan babban dalili da yaƙin Bukta Nasar da komi da komi har suka kashe sojojinsa, dalili sun saba wa Allah ne. Sun kakkashe annabawa. Annabi Zakariya fa kashe shi suka yi, annabi Yahaya kashe shi suka yi. To shikenan, lokacin da hakan ya faru, saba wa Allah suka yi. To me ya ja suka fara saba wa Allah? Shine tsabar wadata da ni'ima da Allah ya musu. Sun fi kowace kabila a lokacin a bayan ƙasa rufin asiri da alaƙa da Allah, saboda duk annabawan Allah su ya turowa. To akwai al'armaya'u, annabi ne, ya zo ya rayu a cikinsu, ya yi ta musu da'awa da sauransu. Wasu ma suna saɓani, suna ba armaya'u ba ne, Kidir ne. Kidir ɗin kuma wayannan masu wannan kisan suna cewa shi ɗin ma annabi ne. Kidir dai malamin Annabi Musa, amma a bisa dukkan dalilai da suka bayyana Kidir ba annabi ba ne. Shi yasa mai Misbahu yake cewa wal kidru wal kulfu fil kidri shahirun munjali a mursalun amla wakila balwali. Kidir an yi saɓani mai yawa a kansa cewa annabi ne ko wali ne. Ala ayi halin, a ƙarshen bincike da malamai suka yi sun samu Kidir ba annabi ba ne. To shikenan, Armaya'u ya yi ta kiransu, amma sai suka ƙi, kuma suka yi ta saɓa wa Allah. Abin da yake kira daban, abin da suke yi daban. Allah ya tabbatar masa cewa zai turo musu musibu wanda za a kakkashe su, za a raba su da mulkin su, har Baitul Maqdis din za a rusa shi. Kidir shi sai shi Armaya'u har ya riƙe rigansa ya yaga, yana ta kururuwa, yana ihu, yana roƙo Allah, yana yanzu abin da zai faru, ya Allah, abin da zai faru da bani Isra'ila kenan, su ba su sani ba, akan sun saba wa Allah. Shikenan kawai sai ya roƙi Allah, Allah ka yaye musu, Allah kar ka musu haka. Sai Allah ya ce na karɓa maka, ba za a azabtar da su ba, za a rusa ba, za a yaƙe su ba, za a musu komai ba. Kawai sai Labari ya isa musu cewa Allah ya yi wa Armaya'u wahayi cewa fa ba za a azabtar da su ba, ba za a halakar da su ba, ba za a yaƙe su ba. Da suka ji haka shikenan kawai, kafa me na ci ban baki ba, shine sai aka ci gaba da saba Allah a cikin kwanciyar hankali. Daman a lokacin in dai za ku saba Allah zai turo musiba. Mu ma kanmu manzo Allah ya roƙa mana a ɗage mana wannan matsalar, shine aka ɗage mana, amma lalle kana saba za a turo musiba. To shikenan da suka ji haka kawai sai suka ci gaba da tsiyataku kala kala, saɓon Allah, zunubai da canza ma addinin. To shikenan da aka yi haka, a cikin suna cikin aikata wannan abun ne Allah ya kawo shi Bukta Nasar ɗin. To kun ga sababin faruwan faɗansu da Bukta Nasar shine aka yi saɓani a kai. Ala ayi halin duk wata kissa da aka ɗauko sai an koma akan Bukta Nasar ta ƙare cewa sun yi faɗa da shi. Da wannan da na batun sarkin Farisa da kuma shi sarkin nan na Babiliyon, duka maganan kan Bukta Nasar da shi ya je yaƙe su. To shi ya je yaƙe su akan duka kisoshin ya wargaza su. Saboda haka daga Palestine sai suka wawwatse suka yi ɓangaren Syria, daga ɓangaren Syria wasu su ne sai suka dawo Madina suka zauna. Shikenan to su sun ji labari yanzu Allah ya ɗage duk halaka, duk musiba da Allah ya shirya musu an ɗage. Da suka faɗa wannan halin aka turo Bukta Nasar ya wargaza su. Saboda haka wannan shine hijratuhum ila wato ahadil futuhil babiliya wal ashuriya fi Filistin. Wannan babiliya kun ji a nan an ce babiliya wal ashuriya fi Filistin. To wannan babiliya Iraki ne, a Iraki take Babiliyon, amma akwai wacce take da suna irin haka ɗin kenan a ɓangaren Palestine, tunda Palestine tana tare da Isra'il ne, amma Isra'ila, amma ita Iraki ita daban ce kuma tana yankin Larabawa. To shikenan wannan matakin Yahudawa na biyu. Mataki na biyu fa, na farko, mataki na biyu fa, dauru sani yabda'u min al-ihtilal Rum li Filistin. To Rum, Italy a ɓangare ɗaya ita ma yanzu ta samu wani dama akan Palestine, ta yi ƙarfi, ta zo za ta karya Palestine. Biƙiyadi Titus, a ƙarƙashin shugabancin sunan wani mutumi ko shine komanda, sunansa Titus Ar-Rumani, ɗan Italy ne, sana wannan shekara na 70 kafin aihuwan Annabi Isa. Faƙan na sha'a an daɗe Ruman, lalle faruwan bankararrun da danne Rum ya faru alal Yahudi, da wato wadda su Rum suka yi wa Yahudawa, wa an takribil haikali, wato da rusa alhaikali, manya-manyan gidajensu na alfurma, wa tadmirihi, da kifar da mulkinsu. Anna qaba'ilan adida min al-yahudi rahilat ila al-Hijaz, don haka wannan yasa da yawa daga cikin ƙabilun Yahudawa suka tashi suka bar wajen suka koma yankin Larabawa. Wastaqarrat fi Yasriba, saboda haka sai suka je suka zauna a Madina. Wa Kaibar, da Kaibar, Kaibar gari ne na Yahudawa, shi yasa akwai yaƙin da manzo Allah ya yi, qitalu Kaibar. Sannan wa Taima, da kuma Taima. Wa ansha'at fiha alqura, har suka je suka kafa alƙaryoyi a wannan waɗaɗa, shine a ɗaɗin nan wato gidaje na duwatsu suka je suka yi a wannan yankin Laraba. Walƙala shine kuma wato dogayen alamu na husumiyoyi. Yanzu masallacin nan kafin ka iso shi ai husumiyarsa zaka fara hangowa. To shine irin dogayen gidajen da za a fara hangowa kafin ma ka ga wani abu a garin. To saboda wannan kuma yana baka ƙarfinka yasa kai haka yanzu, wato yana abun da yasa ya ware wa'annan abubuwan ya kawo su, yana gwada ma sun samu ƙarfi a can ɓangaren yankin Larabawa. Wantasharat addiyanatul yahudiyya, saboda haka addini na Yahudawa sai ya yaɗu sosai Baina qismin min al-arab, a cikin yanke, wato yankunan Laraba, an ɗariƙe haula muhajirin, a wannan hanya na wanda suka ƙauro daga Falasɗin suka dawo, ko kuma daga wasu daga Falasɗin, wasu kuma daga Siriya, wanda suka koma Siriya, wasu suka dawo Falasɗin. Shikenan, wa asbaha laha sha'anun yuskaru fil hawadisi as-siyasiyya. To amma daga ƙarshe akwai abun da ya faru na shigan matsaloli na siyasa, wanda shine zuwan manzon Allah. Akwai abubuwan da suka faru wanda in muka zo kan yaƙuƙuka da aka yi a nan ne za mu zo mu samu abubuwan da suka faru har ya kai ga manzo Allah yau ya tattara sai ya ce ku koma inda kuka fito. Ba zai yiwu ka zauna da su ba. Ka ga manzo Allah shi adalci musu, Bukta Nasarar shi zai saurare su. Su ba zai yiwu ka zauna da su ba. Kamar yanzu yadda ƙabilu na Inyamurai suke cewa su suna alaƙa ne, nasabar su tana tare da Isra'ila ne. To kenan idan maganar haka take, to ko suka gwada ka ga alamun su mana. Yanzu a Najeriya kowa ba ɗan Najeriya ba ne, su ne ɗan Najeriya. Kowa mai laifi ne, ba daidai yake yi ba, mahaukaci ne, wato mai tsokana ne, mai matsala ne, sai su ne kawai. To haka ɗabi'unsu yake. Wannan kaɗan ne suna danganta kansu da su ne. Wayancan zama da su matuƙar kai ba su ba ne, to ba za ka iya ba kawai, ba zai yi ba. Yadda kaga Falasɗin ɗin nan yanzu jiya jiyan nan a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya na taron shugabannin duk duniya, Benjamin Netanyahu ya faɗa, yana faɗa duk aka fifita aka bar abun nan ɗin. Yace majalisar, ya ce wannan majalisa cike take da maƙiyanmu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tashi ta kakkafa maƙiyanmu, ta kira su kuma su zo wai su wakilce ta, kowa ya kawo magana. Gashi nan sun zo da magana kan ƙinmu. Duk abin da suke wa Falasɗin ɗin nan, shugabanni da suka dinga magana a kai, to yanzu maƙiyansu ne, sai dai a ba su su yi ta kashe Falasɗinawa. Kun gane, sun sa Amerika ta ɗaure musu gindi. Falasɗin tana iyaka da Misira, amma an hana Misira ta taimake ta. Duk yankin da Falasɗin take iyaka da su musulmai ne, kowace ƙasa babu ta kafirai, amma an hana karkaf, kada kowa ya taimake ta. Ko baka isa ba, ga na'urori suna nan suna yawo dare da rana suna haskawa. In za ka kawo wani, sai dai a ba su, tunda sun fi ƙarfin Falasɗinawa, to a ba su su yi ta cutar da su. Yaro ƙarami a kashe shi, tsoho. Yanzu shekaran jiya waccar wata mata roƙon Allah take, ya Allah ka halaka Larabawa, kar ka karɓi tubansu, kar ka bar su su samu aljanna, saboda abin da ake musu. Har ma ɗanta yana ta riƙe, yana rufe bakinta inda za ku gani, saboda abin da suka bari Isra'ila suke musu, wadda kuma za su iya ɗaukan mataki. To su haka suke. Benjamin Netanyahu yana magana, sai dai da kuma Falasɗin ne suka fi. Yanzu idan wata ƙasa ta zo tana ta fara yaƙar su, take sai a dakatar. Yanzu matakin da Falasɗin ta ɗauka kwanan nan a kansu, da kuma matakin da wannan suke ta hare-hare na Iran da sauransu, ba ku ga an daina ba? Amerika ba za ta bari ba. Take makamai kawai da Amerika ta turo ta fi ƙarfin abin da Iran take ikirari za ta harbo da ita da Yemen, saboda a kare su Isra'il. Domin Amerika ma idan ka je, duk wani shugaban to nasu ne, ba a ba wa mutum sai in nasu. Ba za a baka shugabanci ba sai in kai din ba Yahude ne. In kuma kaga an baka irin su Husni Mubarak, wannan ya sunansa, Barack Obama ko, to ga nan constitution ɗinsu za ka bi, shikenan. In haka ne sai a baka. To dokan tsarin su kenan. To shikenan. To don haka shi manzon Allah, idan muka zo wannan yaƙin za ku gani, da ya ga cin amanan sun kawai koran su ya ce ku koma yankin, ba za ka iya zama da su ba. Kana mutum, idan ka karɓi bashi na in cinye, kuma babu kotun duniya da za ta ban dama in karɓi kuɗi na, amma kai kuma in kai kake bi na, shikenan. In muka yi faɗa, in na kashe ka na kashe banza, kai kuma in ka kashe ni a kashe ka. Haka tsarin su yake. Na karanta constitution nasu, na gani abun nan, doctrine nasu, yadda su tsarin su yake. Suna da wato sananne wadda yanzu haka in kawo Facebook za a gani akwai hiding doctrine, ɓoyayye, wadda ba za a bari kowa ya sani ba. Wannan ɓoyayyun su ne nake gaya muku, ba sa yadda kowa ya sani. Idan kowa ya sani kan wani zai adalci ko ba musulmi ba ne, ai zai ga cewa ba su kyauta ba. To ba kowa yake sani ba, sai ta hanyar bincike ake samun irin wa'annan abubuwan. Shikenan. To kawai sai To matsaloli na siyasan nan su ne abun da za mu karanta a yaƙoƙin da manzo Allah ya yi da su da cin amanan da suka yi har ya sa su kawai su bar wajen. Shikenan, allati sabaqa zuhurul islam, wanda ya bayyana lokacin da musulunci ya bayyana. Matsaloli da suka shigo na siyasa wadda lokacin da musulunci ya bayyana suka yi ƙoƙari sai sun dakatar. Kun ga ala ayi halin akwai kissoshi wanda in muka je za mu samu zuwa inda manzon Allah ya rasu. An samu tasirin abin da ya sa manzon Allah ya rasu, guban da Zainab ta saka masa, ba Yahudiya ce kuma. Saboda manzon Allah ya fi son naman akuya, musamman kafanta, to Zainab ta saka wannan guba. Akwai wannan magana kuma in muka je ƙarshe za ku gani. Sai yake cewa wallati hadasat fi sadrihi, da abun da ya faru lokacin da musulunci ya zo da kuma abun da ya faru bayan musulunci ya riga ya shigo, duk yadda suka yi da cin amanan da suka yi. Saboda haka wahina ma ja al-islamu kanat qaba'il al-yahudiyya al-mashhura, lokacin da musulunci ya zo ƙabilu na Yahudawa wadda suka shahara dai hiya Khaibar, akwai Khaibar wa Nadir, akwai Nadir, wal Mustaliq da Mustaliq, wa Quraiza da Quraiza, wa Qainuqa da Qainuqa. Wa zakara Samhudi, wannan malami Samhudi ya kawo ya ce anna adada qaba'il yahudiyya, adadin Yahudawa da manzo Allah ya zo ya samu a wannan lokacin, allati nazalat bi Yasriba, wadda ta sauka da Bukta Nasar ya koro su daga Yasriba, suka da wato daga can Palestine suka dawo wato suka dawo Madina suka zauna. To lalle an samu cewa yawansu ya kai baina hinan a wancan lokacin da kafin wannan lokacin abinda aka samu akar yazidu ala 20 alam, sun fi mutum 20,000. To ba Yahude idan ƙwaya uku ne sai sun sa kai uwa ɗaya uba ɗaya kun kama kashe juna, ballantana wajen 20,000 a yankin Larabawa. Eh? Ala, oke, ƙabilu kawai, ba 20,000 ba, ƙabilu sun fi 20. Ƙabilu sun fi 20. Kaga kenan wa yake taɗin ma 20,000, tunda ƙabila ta fi 20. Wannan kenan. Lokacin da nan kusa, lokacin da wannan mutumi wanda yanzu suke ta zagin sa suke mai da shi shine a 'yan ta'adda ba kamar sa wanda aka yi yaƙin duniya na biyu da shi, ya sunansa? Hitler ko? Ai ba wanda suke kushewa yanzu a duniya irinsa, saboda shine ya faɗa da su. Kuma wallahi ya rage mana aiki, domin Yahudawa a lokacin kwata-kwata abin da suka saura a duniya gaba ɗaya ba su fi 5,000 ba, kuma shi ya kashe su, shi ya kashe su. Kuma shi ma abin da suka masa a ƙasansa ne, shi ɗan zamani ne, abin da suka masa ne ya fusata, wa zai ba su? To manzon Allah ne kaɗai ya kamata da za su yi duba su ga duk wanda suka san matsala da su, wa ya sassauta musu. Manzon Allah ne kawai ya ce ku tattara ku bar garin. Akwai wa'anda dai cin amanan su ya kai cin amana, sai da manzon Allah ya sa aka kakkashe su. Sauran kuma ya ce ku tattara ku bar garin, ku bar mana yankin mu kawai, tunda su ba za a zauna lafiya da su ba. Ko mu ma duk tashe tashe hankulan mu nan babu wani tashe hankali wanda ba su suka rubuta shi ba. Saddam Hussein lokacin da za a kashe shi har aka yi nasara a kansa, ba Yahuda ya rubuta yadda za a yi. Ya zo ya zauna a ƙasan shekaransa 5 yana shirin yadda za a kashe Saddam. Ba abun da bai sani ba, sai da ya samu ya alaƙa har security Saddam sai da ya alaƙa da shi, saboda kuɗin da yake albashi yake biyan su over yadda gwamnatin take iya biya. Aka kafa kwalakwalai, aka kafa abubuwa da yawa a ƙasan, duk Saddam bai sani ba, duk kyamara ne. Shi ya rubuta ga littafin na gan shi a abun nan. Shi ya rubuta ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, kuma suka yi nasara. Aka ɗauko aka ba shi a yanzu ta riƙe. Shikenan. Ya ce to wayannan ƙabilu sun kai haka. To daga cikinsu akwai manya kamar Banu Ƙainuka. Wannan Banu Ƙainuka ɗin mun ji yadda manzo Allah ya samu, da Banu Quraiza duk mun ji yadda manzo Allah ya samu matsala da su, da Khaibar ɗin nan. Kun gane? A cikinsu akwai wanda manzo Allah Mustaliq ɗin kansu duk manzo Allah sai da yaƙi da su. Kun gane? To wannan Ƙainuka da Banu Quraiza su ne mafi tsanani. Za mu zo a yaƙe-yaƙen za ku ji duk yadda aka yi da su. To amma da kuka ji ana Banu Ƙainuka, wannan ƙabilar taskuru Madina, ta zauna a Madina fi ƙarni sabi almiladi, tun ƙarni na bakwai daga aihuwar manzon, wato shi Annabi Isa, amma zuwa ƙarshe ɗara da hun Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kore su fi Madina, sun bar Madina shekara lokacin da manzo Allah ya kore su hijira, wato rasuwan Annabi Isa shekara 624.
Lokacin manzo Allah ya bar Makka ya dawo Madina, shekaransa 3 a Madina ya kore su saboda karya alƙawari. Ba da gadarihim, bayan sun yaudari manzon Allah li ahadi sulhi, alƙawarin da aka yi na sulhi tsakaninsu da musulmai suka yi yaudara. To su wane ne su? Yace fa Qainuqa ɗin nan da kuke gani mutum ne daga cikin Yahudawa, shine ake cewa Banu Qainuqa, ƴaƴansu kenan. Mutum ne, ba wai wata sunan wata kabila ba ce, mutum ne. Kabilun kuma da kuke jin su galibi in kuka ji an ce kabila kaza, sunan da kuka ji an kira wannan kabilan galibi sunan wani kakansu ne, ko gari ko kaka, amma mafi rinjaye daga kaka ake ɗauka. Kun gane? Hal Arab ɗin nan da kuke ji duka haka irin wannan ne. To bari ku ji. Sai ya ce shi Ƙainuka ɗin mutum ne binu a Amshir ko Amshir, ba suna ne na Larabci ba. Mu mun saba a muji Muhammadu, muji Sa'adu, muji kaza kaza, ka saba da wannan. Lokacin da aka mai da kai wani yare sai ka ji kiran sunan kawai ya binu a Manshi, binu Yuhan, binu wato binu Binyamin. Ina ga a cikin 'ya'yan Yaquba ai akwai Binyamin dan uwan Yusuf ko? Binu Sarum, binu a Naftali, binu Nafis, binu Haye, binu Musa, Annabi Musa. To daga jikinsa tsatsonsa ne su wa'annan Kainuka ɗin da kuka gansu. Ashe da a za a yi wani duba wanda ya fi kowa su alaƙa da kamata ya bi wani annabi, ai ba kamar su kenan. Jikokin annabi ne kai tsaye. Yanzu kwata-kwata kakanni nawa aka kira anan sun dangana da Annabi Musa. Kwanaki ina hira da wani abokina, ina yake ne, dan Zamfara ne, ya ce wallahi da ya bi tarihin kakanninsa ya je na nawa ne, sai daga nan ya faɗa sunan arna. Kai ma don baka bi tarihi ba ne. To su suna riƙewa gashi nan kwata-kwata kakannin guda nawa ne, amma har an dangana da annabi. Ka dangana ga annabi a ce an sake samun wata matsala da kai, sun fi cancanta, amma ina wannan ni'ima bata amfane su ba. Shikenan shi kuma min zuriyati Mansha, bayan fa daga Musan zuriya ce ta Mansha'u binu Nabi Yusuf alaihi salam, don Musa ya fito daga wajen Yusuf. Bani Quraiza wa'annan su ne manya a cikin su masu matsalan kuma su kuma jikoki ne na Naman binu Kasrat har zuwa binu Haruna, Haruna dan uwan Annabi Musa. Yaya da kani ne da Haruna da Annabi Musa, wasu ce ƴaƴan baffanu, wasu ce uwa ɗaya uba ɗaya. Musa kuma binu Imran, baban Annabi Musa Imran. Wayannan su ne, amma manzon Allah da kansa wallahi koran sunan kawai shine ƙarshen mafita a wajensa. Kaga da ya ga dama da irin na wannan ya sunansa, da irin na Hitler zai. Aini duk lokacin da na zauna ina kallon tarihin Hitler daɗi nake ji wallahi. Su 5,000 kawai suka saura a iya adadin da aka samu, su 5,000. Har yanzu da ake magana asalin su ba su wuce miliyan 5 da wani abu ba, amma sun addabi duk duniya. In kaga tashin hankali is difficult a ce babu hannunsu a ciki. Ba ku ji lokacin da wannan zai sauka kan mulki kafin a canza shi a matsayin jami'i shine babban kwamandan sojojin Najeriya ce kun ga wannan tashin hankali na Maiduguri ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin shugaban ƙasa ma tukuna. Ba zai yiwu ba. To wayannan su ne. Sai ya ce lallai wayannan su ne manyan ƙabilun. Ya ce wa dakalatil yahudu, su yahudiya fil Yaman. A hakan Yahuda sai suka sake shiga cikin Yemen min ibali Tubban Asad bin Kar, wato daga lokaci na Tubban bin Asad Abikar. Fa innahu zahaba muqatilan ila Yasriba, ya tafi don ya yaƙi zuwa ga Madina. Wa atanaka hunakal yahudiya, saboda haka sai ya haɗu da Yahudawa. Wa za a bi habriyin min Bani Quraiza ila Yaman. Saboda haka harbiyin, wa za a bi harbiyina min Bani Quraiza ila Yaman, sai ya zo da su daga cikin Bani Quraiza suka zo Yemen. Fa akazatil yahud ila at-tawassu wal intishar, saboda haka da ya je su ba a yaƙin da su ba, sai da zai dawo sai suka haɗu da shi sun mara masa baya.
Ai su in kana da ƙarfi za a tafi tare da kai. To kai kuma shi matsalarsa kullum ba bai dai ɗau makami fa ku yi ta faɗa ba, a'a, tunaninka kawai zai yaƙa, har ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka, ƙarshe ya cutar da kai. Yanzu kwanan nan da muke ta jin dala ta tashi, dala ta tashi, da aka bi siriyali aka gano hannunsu ne a ciki. To haka suke, su tunani ne. By the time abun da yake targeting shine ka dawo, shi zai sarrafa ka economically. In dai ya samu economic naka, ya gama da kai. To yanzu economic yana hannunsu, ba yadda aka iya. Shi yasa suke iya juya duniya, tare da cewa masu zurfin nazari sun gane cewa ba su ɗin kansu ba iya aikin ƙwaƙwalwarsu ba ne, suna tare da shedan. Shedan yana tare da su, shi yake tsara musu komi. Yadda kuka ga wannan ɗaki da Kilab ya yi, aka zo za a yi mitin za a kashe manzo Allah, shedan ya zo a matsayin mutum ya ba da shawara. ‘Yan wa'incan mutanen shedan ya zo, ballantana yanzu kuna tsamman shedan zai bar mutum wai kana tafiya haka ba tsari? Kai ma da baka ganin sa face to face baka sani ba, wata ma da mutumin nan da kake tattauna da shi ko wani abu, kila ba asalin mutum ba ne. Allah ya bashi dama yana caccanza kowane yanayi. Saboda haka suna alaka da shi, shi yake tsara musu. Shi yasa tunanin su kai ya fi ƙarfin ka. Kawai inda za ka yi nasara a kansu, lokacin da ka ajiye ƙwaƙwalwanka ka dawo ka ɗauki karantarwa na Ƙur'ani da na hadisi, wannan shi ba ƙwaƙwalwar mutum ba ne, amma ƙwaƙwalwanka kai sun fi ƙarfinka. Ku duba aiki na basira. Lokacin da za a yi matsala na tashe-tashen hankulan Maiduguri, waye aka sa? Shine su makaranta allo ne. Su kuma makaranta allo, most of them ba su yadda ma da tsari na boko ba. Da yawansu ma yadda ake ta faɗa wani Boko Haram, hakan suke gani haramun. Amma ya yadda in ka yo satan ka zo ka bashi ya maka addu'a ko ya maka tsafe-tsafe, shi nasa ba haramun ba ne. Naka kai da zaka je kai karatun boko don ka yi sana'a ne ka samu aiki, naka ne haram. To sai aka duba aka ga cewa to tunda haka suke, to financially ko kuma economically a shigar musu da wannan tsari, a wadata su. Su dama in za su sa ka cutar da al'ummanka, ba wai kai tsaye za a zo a ce kawai ga kuɗi kuma cutar da a kawai sponsor ɗinka a matsayin imani za a zo ma, kai, da'awar ka ta burge ni wallahi, gaskiya kana da ƙoƙari. Kawai sai ya zama kai ka zama very close da shi, har ka zama sai ka fara ɗaukan ɗawainiyan abubuwa da yawa wadda kai ka san shine matsalar wannan malami. Sai ka shiga jikinsa, ya zama ba zai iya saba maka ba. By the time a hankali kaɗan kaɗan sai a dinga shigar da irin wannan matsaloli. To kun ga wa'incan shine aka shigar musu. To amma da aka shigar, ba ana nufin abun ya tsaya iya Maiduguri ba. A Adamawa kan babu irin wayannan na allon ne? Ba su da ɗalibai ne? To ba su da rinjaye, amma ai za a samu tashi tashi hankula. A Gombe babu ne? A Kano babu ne? A arewacin Najeriya ko ina ka je babu ne? Kamaru babu ne? Nijar babu ne? To amma sai an samu ainihin wato point ɗin. To a ƙarfafa inda asalin matsalar ta taso, sai a ƙarfafa, ya zama kuma wajen ya fi ƙarfin wannan abu. Ta inda za ku gane haka, lokacin da Shekau ya mutu, kafin ya mutu, maganan nan da ya faɗa kan mene? Kan kuɗi ne. Dala miliyon 50 aka turo masa, dala miliyon 50 da aka kawo ba a bashi ba, ɗan Muhammadu Yusuf aka ba. Abin da ya haɗa su faɗa ke. Ba ku ji maganan da yake yi ba? Dala miliyon, kowaye albashi ake bashi. To kun ga abun batun da shi Burtai ya faɗa haka ne, ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin wato shugaban ƙasa. In kuma kana shugaban ƙasa ka matsawa, kai ma za ka tafi. Shikenan. To wannan har kwanan gobe su haka tunanin su yake. Saboda haka ina so ku gane yanayin rayuwarsu modern, yadda suke mana yanzu da abubuwan da da suka yi. To na yanzu ma haka ne, har yanzu ba a fita ba. Ba wai ya ƙare ba ne, yana ta tafiya. Har jikokinku wannan kam sai lokacin da Allah shi kaɗai zai iya rusa su, amma tunaninka kai sun wuce da wannan, sun fi ƙarfinka wallahi. Abinda za ka saƙa a zuciyarka ma an kai wasa, shedan sai ya kawo musu tunanin da tsarin da kai da kaza kaza, sai ka ji abun ya fito, sai ka yi tsammanin na'ura ne, da aljanu suke aiki. Sun wuce nan, suna da ma'aikata, suna duk abun da ya ce kuma su yi za su yi. Shikenan. Saboda haka sai wannan mutumi gashi Balarabe, amma sai suka bi shi, suka ƙarfafa shi. Fa aka zatil yahudu ila tawassu. Don haka target ɗinsu shine su ƙara ƙarfi a ɓangaren Yemen ma. Yanzu da ɓangaren abun da ya shafi Madina ne, a nan sai suka ƙara ƙarfi a Yemen.
Shikenan, fiha walamma walliya walla Yemen ba'dahu ibnuhu. Saboda haka da ya rasu, ɗansa da ya karɓi shugabancin Yemen, Yusuf Zunuwas, shine Yusuf Zunuwas, hajama alan nasara min ahli Najran. Saboda haka to ba sa shiri da su da Kirista. Shikenan zai faɗa da Kiristoci. To tun da Kiristoci sun riga su zama a wajen, kuma su suna da ƙasa ƙarfafa, akwai wato Rum, akwai kuma Habasha. Yanzu inda za ku dinga kula in kuna kallon kasusuwa na 'yan Ethiopia nan, za ku gansu ga su suna kiwo, amma ga cross a wuyansu. Ai 'yan asali ne tun lokacin bayan Annabi Isan kaɗan daman su suna kiristanci. Har manzon Allah ya zo, shi sarki Najashi da kansa da manzon Allah ya tura masa takarda, har ma wato musulmai da suka yi hijira suka bar Makka hijiran farko, ai Ethiopia suka tafi. Ai me yasa suka je can? Ba addinin gargajiya suke ba, kiristanci suke. To kiristanci kuma in dai ya samu musulmi, sai aka buɗe aya, akwai sura ma na maman Annabi Isan gaba ɗaya, Suratul Maryam, kuma duk yabonta ne a wajen. Duk abin da kuma Bible ya faɗa na yadda aka haifi Annabi Isa, haka Qur'ani ya faɗa. Kaga shi wannan kai kana alaka da shi. Amma Iran fa, ka isa me alakar ku? Bautan wuta yake, kuma shi ya kirkiro wa kansa. Duk wani mai bautan gargajiya kuma to boka ne, tabbas yana bautansa ne ta hanyar tsafe-tsafe. Saboda haka duk wani wadda ba shi ba, ba shi ba ne kawai. Akwai wata kabila da aka yi Mongol, tana can idan ka wuce Afghanistan, ka wuce su wannan Pakistan, tana gaba sosai da su, tana gabar da su, tana gaba da Iran, tana gabar da Iran. Za ka ga sunan ƙasar Mughal. To wata ƙabila ce Mongol. Tsarin su irin tsari ne na wannan Yajuju da Majuju. Su yaƙin su duk duniya ba wanda ya kai su iya yaƙi. Yaƙin su in suka zo ba sa son dukiyarka, ba sa son komi naka, babu wata ni'ima da kake ɗauke da ita suke so, ranka kaɗai suke so. To da wayannan sun fi hatsari. Ko gwamnati ne ku, duk target ɗin gwamnati ku kula kan me rai take. Wanda ya sai da ransa to sai ya cutar. Ba shine Falasɗina suke ɗaura bom su je su shiga a tada bom ɗin ba? To ai saboda duk tsare-tsaren ku na wanda wato yake da rai ne yake so ya rayu. Idan za muka yi shirye-shirye muka kama ka za mu kashe ka, to ni na zo na mutum ne, ina bindigogin ku ne, in na zo da bom ɗin har da bindigogin za su ƙone a wajen. To wayannan Mogol ɗin babu wanda ya kai su iya yaƙi. Tsarin su ma shine ko jariri yau aka haife shi yana fara zama wa matashi training na yaƙi. Idan suka zo garin ku karkab za su hallaka ku, dukkan ku za su hallaka ku. Su ne suka yi musulmai barnan da har yau ba a sake maimaita shi ba a duniya, a Iraki. Wannan labirari na musulmi na duk duniya, wadda ilimin musulmi wadda duk da shi ake amfani a yanzu, aka juya aka mai da shi kaman Yahudawa ne, wato Turawa ne. Za ku yi ta ganin ilmummukan ga sunan a cikin duk, a'a, in ka shiga chemistry, geography, physics, maths da waye waye, duk abin da kake gani na sunayen galibi wadda suka fara abun, sai ka ga wani suna, sai ka yi tsamman sunan na bature ne. Yanzu ina irin topic a cikin maths wai algebra, Jabir ne fa, Jabir ne shi ya kirkiro wannan. Wanda ya kirkiri jirgin sama Abu Abbas As-Safar, wanda ya kirkiri agogo dan wannan ne, dan Indonesia ne. Wanda ya kirkiri jirgi dan Misira ne. Duk abin da ka ɗauko, har bindiga musulmi ya kirkire ta. To amma duk ilimi yana cikin wannan labirari na Baghdad. Duk sun zo da suka kakkashe mutane, Turawa kuma suka zo suka ɗauki, suka kokkofe, suka kokkofe, suka ɗau abin da suka ɗauka, suka zuba da littattafan abun nan. Mu kuma yanzu mu 'yan baya sun sani ba mu kai wancan ƙoƙari da bincike ba da tsoron Allah. Saboda haka ba za mu iya samun ilimin ba. Yanzu dole mu mun juya a wajen su muke nema. Yanzu su za su mana jirgi, su za su mana mota, su za su mana waya, saboda mu 'yan abiya rima a sha kiɗa ne. To duk wanda shi zai ƙirƙiro abun da za ka yi aiki da shi, ya mallake ka. Wata ran gulob ɗin da yake gidanka da ka je kasuwa da kanka ka sayo, to kana wanka kyamara ne yake ɗauka. Shi sa in ka ga ba sa shiri da wata ƙasa, to ƙasar ta ɗauko hanyar ba za ta bi su 100% ba, kuma tana da fasaha. Shine irin su China, su Japan, su ya sunan su Rasha. Su ba za su bi su 100% ba, amma kuma duka wannan basiran suna da shi. Rasha kuma in an bashi zai koya Afirka su dawo cikin hankalinsu, su ɗauki technology na yanzu, su waye, su waye, su fara kirkire-kirkire. To abin da Amerika kuma ba za ta yadda ba kenan.
Shi Rasha abin da yake so yanzu ya mana kenan, su kuma ba za su yadda ba. Kai kuma kai ba Afirke baka sani ba, sai kana cewa Amerika ita ce masoyiyar ka, Rasha sai a yi ƙarya. Yanzu kwanaki suka da daɗewa bariya suke cewa shugaban North Korea ai shi yake turo ƙwayoyi da bindigogi da yaƙe-yaƙe da muke, to za mu tsane shi ai. Shikenan sai kaga a to lallai Amerika tana mana ƙoƙari. Hana su za a yi, wai su so suke ku waye kuma ku kama kirkire-kirkire. Mu yanzu nan su tura yanzu parasite a jikin ku suke ci, ba su da komi. Ko kuma Afirka za ku iya riƙe kanku ko ku taimake su ma. Duk bashin nan da muke ɗauka da mu ne da su ne za su ɗauka a wajen mu. Za mu faɗa ku, za mu faɗa. Wataƙila dai wata ran akan haka za a kashe mu, amma za mu faɗa. Daman ko kai da ka kashe ni, kai ma ka tura ni inda za ka riga ni zuwa ne kawai. Kamar wani kes da na taɓa gani tsakanin Inyamurai da 'yan arewa, wai mu muka kashe Murtala, mu muka kashe Sardauna, mu muka kashe Tafawa Balewa. Aka ce waye ya kisa, aka ya ce wane ne, wane ne, wane da wane. Sai wani Bahaushe ya ce ina suke? Eh, wallahi ka tura ni inda kwanan nan zaka zo, kila gobe ma. To me ne? Amma faɗa kan dole a faɗa wallahi, sai dai kawai ka so kawai tsiranka riƙe Allah kawai, wallahi baka da wata dama yanzu. Kai ma juya ka riƙe Allah, to inda ainihin mafitan take kenan. Amma kwakwalwankan nan a hatsarin da ake ciki baka kai ka fita ba, zaka je kai ta zagin wasu shugabanni, kai baka san ba su ba ne. Ka je kuma a muku shari'a, a ɗauki ladanka. Shi sa babu asararru a duniya mutum uku ne. Daga cikinsu akwai magulmaci, shine wanda zai dinga faɗan aibinka baka nan, wanda in a gabanka ne ba zai faɗa ba. Da yawa fa shugabannin da muke zagin su a gaban su yabon su za mu. To za a muku hukunci. Wannan zagin da kake ba shi ba ne asalin aikin. Ka bi shi, ka bar shi da wanda ya bashi mulki, ya fi ƙarfinsa. Wannan tsoron Allah kan to shine zai hana shi damar da yake so, zai karya shi. Amma tunda baka tsoron Allah, shikenan sai a bar kuwa ya fi ƙarfi kawai, ya fi ka ƙarfi. Shikenan kawai. Allah akwai ran da na je ina wani karatu kan matsalolin yanzu, wallahi idan duk wanda ya ce zai ɗauko irin wannan, Allah ba zai rai ba. Allah ba za su bari ba, ba sa so a waye. To haka suke tun asali. To gashi nan sai ya ce sai suka bi suka samu Yemen ma ta shiga hannunsu, suka yi faɗi sosai. To wannan sarki Yusuf ɗin Zunawas da zai faɗa da Kiristoci sai suka ƙara masa ƙarfi. Wada'ahum ila itinaqul yahudiyya falamma abau, ya ce ku zo ku ƙara wa Yahudawa ƙarfi, ku haɗu da su. Kiristoci za su yadda? Sai suka ƙi. Kamar musulmi ne a ce zo ka ƙara wa Kiristoci ƙarfi, ba zai yiwu ba, sai suka ƙi. To kuma su suka zuga shi. Kun ga aiki da kwakwalwan ko? Shi kuma shine mai ƙarfi, mai sojoji, su ba su da shi ba su yi faɗa da nasara ba, don nasara sun fi ƙarfin su, tunda su suke da Rum. Yanzu babu wata ƙasa mai ƙarfi tasu. Farisa, Iran ita ce mai ƙarfi, sai Italy. To Italy kuma daular Kiristoci ne, Iran kuma daular bautan gunki ne. To ina ne na Yahudawa? To shikenan sai dai su zo su kama yaƙi da iyakan kwakwalenku, a samu wani mai ƙarfi a raƙu da shi, a je a yaƙi wanda na tsada. Haka tsarin munafuki kenan aiko. Shikenan kawai kadda lahumul ukhdud, sai ya tattona ramuka, wa aharaqahum bin nari, ya kunna wuta a cike, jefa, ya dinga jefa su Kiristoci a ciki. Mun yi wancan kisan kwanaki. Sai ya ce walan yufarriq bainar rajuli wal mar'a, ba a rabe tsakanin namiji da mace, za a jefa shi cikin ramin nan kawai ya ƙone. Wal atfali, da yara ƙanana, a sigari makaranta, wa shiyuku, da tsofi, alkibari, manya manya. Wa yuqalu adadu maktulina, sai ake cewa adadin waɗanda aka kashe a wannan wajen kawai a zugan da Yahudawa suka yi aka yi wa nasara, ma baina 20 alafin, zai kai mutum 20,000 ila 40 alafin, ko kuma 40,000 a wannan lokacin. Waƙa zalika fi shahri Oktobar sana, wannan ya faru ne wato a miladiya aihuwan Annabi Isa shekara 563, kusan manzon Allah ya zo dab zai zo kenan aka yi haka. Shine wa qad zakarahumullahu ta'ala fil Qur'anil Karim fi surati al-Buruj. Wannan magana sai da Allah da kansa ya faɗe ta, abunda wannan sarki yayi wa Kiristoci kuma a cikin tsari da shawari wato na Yahudawa. Ka gane? Sai yake cewa qutila ashabul ukhdud, wayannan mutane da aka tona ramuka an kashe su.
Annari, a cikin wuta, zatul wuqud, wacce aka kunna ta. Ishum alaiha qu'ud, akan su ne aka kunna wannan wuta don a kashe su. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Amma aikin da suke yi, lalle su muminai ne, kuma an shaida, mumini ma ya shaida cewa mutane wannan kiristocin lokacin na kirki ne. Amma kun ga abin da Yahuda suka sa aka musu. Yanzu da Kirista yanzu zai ji irin wannan tarihi, ai daga asalinka da foundation ɗin asalinka da wanda ya baka matsala, daga nan kake gane wane ne abokin gabanka. To shi Kirista ya sani, in dai illa ne wanda ya zo ya hana ka aiki da littafinka. Yanzu ba Yahude yana maganan Kirista ne ko ba Yahudin da kansa, wa yake aiki da littafinsa? Musulmin ne kawai. Musulmin ne kawai ya saura a duniya. Shi ma hanyoyi dubu kullum bi ake ta sai an raba shi da shi. Kuma kamar yadda Allah ya alkawari, wannan lokacin zai zo, Allah zai ɗauki iliminsa. Aka ce to haka kawai za a daina ganin rubutun Ƙur'ani? Aka ce, wasu malamai suka ce ba haka ba ne, su musulman ne ba za su yi aiki da duk abin da yake cikin Ƙur'ani ba. Kaga kun ga in dai wannan ne, to lalle abun da ya saura a cikin Ƙur'ani na aiki da shi a kashi uku, lalle bai wuce kashi ɗaya saura ba. Wane ne bai san gulma har cikin wutan jahannama za ta jefa ka ba? An ba a yi. Wane ne bai san cin riba a harkar kasuwanci wutan jahannama zai jefa ka ba? Ba a yi. Ba mu ba ne aka saukar mana da sura, wato wailun lil mudaffifina allazina izaktalu, azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. In dai wannan kalmar da Allah ya buɗe da ita bata tsorata kamar ne, musulmin baya tauye mudu? Ya sayi buhun shinkafa a sa kuma a rage a cikin buhu 10, a cire ɗaya a ciki, duka tauye mudun ne ai. Saboda wanda ya sayi shi ya yi tsamman adadin mudun da ake magana shi ya saya, kuma alhali ka cire. Duk abun da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, inda zaka bi wanda muke aiki da shi, ƙwaya nawa ne? To ai kun ga an fara rabuwa da Qur'ani kenan. Kuma Allah dokarsa a bi gaba ɗaya. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zalika illa khizyun fil hayatid dunya, har zuwa ƙarshe. Ko za ku yi imani da wani shashi ne ku bar wani shashi? Ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Don haka yanzu abun da muka yi akan abun da ya shafi Yahudawa, in Allah ya kai mu sati mai zuwa ga bayani akan su Kiristoci da yadda suka yi da yadda suka tsinci kansu, wannan shine za mu tashi a kai. Daga nan sai mu zamanto shikenan mun shiga Musamil Arab al-Jahili. Haka za mu takaita shi a nan insha Allah. Daga cikin 'yan uwa suka ba da shawara, suka ce yanzu yadda ake haɗuwa albarkar nan, kila a cikin mu akwai manyan waliyai daga sun roƙi Allah ko suka ce amin, Allah zai karɓa, a dinga yin addu'a. Don haka mu yi addu'a. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatika, faqad da'awnaka kama amartana, fa'ajib lana kama wa'adtana, innaka la tukhliful mi'at, innaka la tukhliful mi'at. Ya Allah, kai ka umarce mu mu roƙe ka, ka mana alƙawari in mu roƙe ka zaka karɓa mana. Ya Allah, ga mu muna roƙonka, ya Allah ka karɓa mana, kafi mu sanin matsalolin mu, kai ka nufe mu a daidai wannan lokacin mu roƙe ka buƙatun mu. Ga mu nan kuma muna roƙonka, kai kuma ba mai karya alƙawari ba, ba mai saba alƙawari ba. Ala ayi halin ma ka umarce mu mu cika alƙawari. Ya Allah, ga tarbiyyar ƴaƴanmu ya fi ƙarfin mu, ga zamantakewan mu na zaman lafiya ya fi ƙarfin mu, ga harkan kasuwancin mu duk yana ta kakkarewa. Ya Ubangiji, rayuwarmu tana ta shiga matsalan da ba za mu iya taimakon kanmu ba. Duk wannan ya Allah kai ka sani, kai ka nufe mu a daidai wannan lokaci mu roƙe ka wayannan buƙatu, kuma kai za ka biya mana. Ga mu mu roƙe ka ya Allah, kar ka yi la'akari da laifuffukan da muke maka. Albarkacin ƴaƴan da muke da su wanda ba su san komi ba, ka ba mu daman tarbiyyantar da su, ka biya mana buƙatunmu yadda za mu iya tarbiyyantar da su. Matsaloli da damuwoyi na wannan zamani, abun da yake jawo hatsari ga imanin musulmi, ko wato tawayansa ko raguwansa ko cutarwa da yake tsakaninmu, ya Allah ka yaye mana, ka ƙara buɗe harkan kasuwancinmu, ka gyara dukkan matsalolinmu, kurakuran da muke maka ba don halinmu ba, kai kana da ikon bankar zukatanmu sai ka dawo da su sun biyar da kake so. Ka taimake mu ya Allah ba don halinmu ba, ka juyo da mu da ƙarfin ikonka da ka ke da shi wanda babu wanda yake da shi, ka sa sai mun bi ka, mu zama biyayya ka shine mafi daɗi a rayuwarmu.
اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.